An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu, ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma, Allah ya kiyaye, in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa, ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kenan yayin da yake kokawa kan yadda jami'an Hisba ke kamo masu laifi. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wannan kalamai ne yayin taron tattaunawa da malamai da limaman masallatan Juma'a kan yadda za a shawo kan matsalar lalacewar tarbiyya da ke addaban matasa a jihar nan. Da yake tsokaci kan sumamen da Hisba ta kai wasu daga cikin unguwannin da ɗaliban Jami'ar Bayero ke zaune, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce bai kamata a ce ana bin ɗalibai har ɗakunansu ana kamo su ba.
Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara.
Ya ƙara da cewa aikin hukumar Hisba shine yi wa al'umma hidima, ba yin abin da zai janyo matasa su kangare ba.
Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu da su?
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya roƙi malamai da limaman masallatan Juma'a su ba shi shawara kan yadda za a dawo da tarbiyya da martabar jihar don samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga fadar gwamnatin jihar Kano, Suhaib Awal Gwagwarwa, Premier Radio.